Jagoran waɗanda ake zargi, Kanal Muhammad Ma'aji, ya bayyana cewa shirin kifar da gwamnatin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samo asali ne tun a shekarar 2023. Ya ce rashin tsaro, cin hanci da rashawa da wasu manufofin tattalin arziki suna daga cikin dalilan da suka sanya aka farfaɗo da shirin juyin mulkin. An kama Ma'aji a watan Satumbar shekarar 2025 yayin da ake gudanar da bincike kan zargin yunƙurin juyin mulki. Jagoran waɗanda ake zargi da kitsa juyin mulki, Kanal Muhammad Ma'aji na Rundunar Sojin Najeriya, ya yi bayani kan dalilin ƙirƙiro da wannan shiri. Ya yi bayanin yadda shirin kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya ta Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samo asali, kafin daga bisani jami'an tsaro su daƙile shi a shekarar 2025. Ya ce shirin ya ƙunshi wasu hafsoshin soji da suka haɗa da masu aiki da waɗanda suka yi ritaya da kuma wasu fararen hula da ake zargi an haɗo da su cikin shirin. An gano lamarin ne a ƙarshen watan Satumbar shekarar 2025, lamarin da ya kai ga kama mutane da dama da kuma gudanar da cikakken bincike a kansu. A cikin bayanin da Ma'aji ya bayar ga masu bincike na soji, ya ce tun a ƙarshen mulkin tsohon shugaban ƙasa Marigayi Muhammadu Buhari ne aka fara tunanin shiga tsakani ta hanyar soji. Ma'aji, wanda ɗan asalin jihar Neja ne, ɗan shekaru 50, ya ce rashin tsaro da ya addabi ƙasar ya kasance ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa wasu hafsoshin soji suka fara tunanin cewa ya kamata a ɗauki wani mataki. A cewarsa, satar mutane da 'yan bindiga sun mamaye sassan arewa yayin da sojoji da fararen hula ke rasa rayukansu. Ya ce wasu hafsoshin soji sun yi imanin cewa manyan jami'an soji za su ɗauki mataki domin shawo kan matsalar, amma hakan bai faru ba. A lokacin ne tunanin juyin mulki ya fara, in ji Ma'aji. Sannan ya ƙara da cewa waɗanda suka shiga wannan yunƙuri sun haɗa da hafsoshin da ke da irin wannan damuwa kan taɓarɓarewar tsaro da halin da ƙasar ke ciki. Ma'aji ya ce shirin ya sake ɗaukar wani sabon salo a shekarar 2024 bayan da ya sake faɗuwa jarrabawar ƙarin girma zuwa muƙamin Birgediya Janar. Ya ce wannan shi ne karo na biyu da ya kasa samun ƙarin girma, lamarin da ya sa wasu daga cikin mutanen da ke tare da shi suka matsa masa da ya farfaɗo da abin da suka fara tun da farko. Kanal Ma'aji ya ce mutanen da ke cikin shirin juyin mulkin sun yi imanin cewa halin da Najeriya ke ciki ya ƙara taɓarɓarewa a ƙarƙashin gwamnatin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu idan aka kwatanta da zamanin marigayi Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kazalika ya bayyana cire tallafin man fetur, sauya tsarin canjin kuɗin naira, ƙarin haraji da kuɗin wutar lantarki a matsayin wasu daga cikin abubuwan da suka jawo musu damuwa. Ya kuma ambaci cin hanci da rashawa da rashin tsaro a matsayin manyan matsalolin da suke ganin gwamnati ta kasa shawo kansu. Kanal Ma'aji ya kuma bayyana cewa wasu daga cikin matasan Najeriya suna cikin matsananciyar damuwa saboda rashin aikin yi, hanyar samun abin dogaro da kai da kuma rashin kyakkyawar fata ga makomarsu. Ya kuma yi magana kan tsofaffin soji da sauran waɗanda suka yi ritaya daga ayyukan gwamnati, yana mai cewa wasu daga cikinsu sun taɓa gudanar da zanga-zanga domin neman a biya su haƙƙoƙinsu, fansho da kuma giratuti. An kama Kanal Ma'aji a ranar 29 ga watan Satumbar shekarar 2025 a daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ta soke bikin ranar samun 'yancin kai na 1 ga watan Oktoba na shekarar ta 2025. Masu bincike kan zargin yunƙurin hamɓarar da gwamnatin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sun gano manhajojin da aka yi amfani da su. Rahoto ya nuna cewa wasu da ake zargi da hannu a shirin juyin mulkin a shekarar 2025 sun yi amfani da manhajar WhatsApp da Zangi wajen sadarwa. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.